Wannan fili mai ba da labari. Yau mu ji wani labari ne kake tafe da shi.
A'a, ni nake da labari kuwa kacca kacca. Labari ke wanda kika ji a nan wajen.
Dan Allah.
Allah, domin ni tun a 00 aka haifa. Lokacin ba zan manta, eh, lokacin ba zan manta ba. A duniya dai na san ni kaɗai ne. Da gani a cikin jejin nan sai namun daji. Su ne ƙawayena, su ne abokaina, su suke ɗauka ta a wansu. Haka dai duk wanda girma dai suka ba.
Kana tare da su
Ina tare da su, ina tare da su. Kuma ba zan manta ba, a lokacin nan ne na ga wata gayya ta to da kam jajir da su. Ni ban san wata halitta ma mutum ba. Kawai na zuba ikon Allah ido. Na ɗauka ma wasu namun dajin ne suka taho da sun ji labari na.
To.
Eh, a lokacin nan ashe tura ne suka zo. Suna zuwa ana ta cece ku ce su ya za a yi, ya za a yi na koma cikin gari na ci gaba da zama a cikin su. To nan dai suka dinga wani irin abu kama dai sabauta mun ma. Na haka dai wannan namun dajin suna kuka suna a'a su ba su yarda ba, ni ina a'a a ƙyale ni in je can ne kwana biyu can din ma na je na ji irin yadda suke ji.
Suna so su zauna tare da kai.
Suna so su zauna tare da ni. Na ƙi yadda. To daga baya dai abin da komai na Allah ne, sai na haƙura da na tarkata, sai na bi tura nan muka je. Da muka je can cikin su saboda ba sa so din na dawo din, sai suka ɗauki aikin ɗan sanda sai suka bani. Kin ji dai zancen da yadda yake, abin da ya taso da asalin aikin ɗan sanda kenan.
A taƙaice dai yanzu dai aikin ɗan sanda kake yi ke.
Aikin ɗan sanda ne. To shi suka ce da ni ai nan wannan abu na goshi na, kin ga ai hoton giwa ne da mikiya. To da sai aka ce ba za a sa giwar ba, hoto na za a sa. Ni kuma nace a'a, ai da kuka je kuka samu a cikin namun dajin nan, ai kara a sa hoton yan uwana.
Yan uwanka ne.
Eh, tunda Alhamdulillah ya uwa.
Saboda ka riga ka saba da su.
To kin ga shine sai aka sa hoton su. To saboda kin ga ai akwai amana kenan. To shine asalin yawo. To shine duk wani ma'aikaci za ki iya ganin hoton giwa a nan ɗinsa. Ni na nemo musu yancin su.
Gaskiya ne.
Kin ji abin da yake faruwa. Saboda haka.